Saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za ku ji cewa an gano yaran na 'yan Colombia su huɗu da ke cikin jirgin saman da ya haɗari a dajin Amazon sama da wata guda da ransu. Babban jigo a jam'iyyar Democrats a Majalisar Amurka ya buƙaci magoya bayan Donald Trump su bari a aiwatar da shari'a kan tsohon shugaban a cikin kwanciyar hankali. A Najeriya, jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatarwa da BBC batun yi masa tayin mukami a gwamnatin Tinubu bayan ganawar da suka yi a jiya a fadar gwamnati.
Ni babban abin da nake jin daɗi, kaga wannan gwamnati ban mata komai ba, amma kaga yanzu suke so na in je in yi, kuma daɗi nake ji. Amma dai ba wani abu ne wanda aka yanke shawara ba, muna dai tattaɓa juna.
A Zamfara kuma, jam'iyyar APC ce ta yi tir da matakin gwamnatin jihar na PDP bayan jami'an tsaro sun kwashe motoci 40 a wani samame da suka kai gidajen tsohon gwamna Bello Matawalle.
Sun saba ma dokokin ƙasa da kuma matsayi irin ma na wanda ya gwamna a jiha, a ce babu wani court order, kuma koda da court order ne, abin da dokar ƙasa ta ce sai an baya shi, kuma a gaban shi za a shiga don su gama akwai form wanda za a cika ko kuma wakilin shi cewa sun shiga, ga abin da suka ɗauka, ga abin da ba su ɗauka ba.
Akwai kuma sharhi kan fafatawar ƙarshe ta gasar zakarun Turai tsakanin Inter Milan da Manchester City yau Asabar a birnin Santambul. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. An gano yaran na 'yan Colombia su huɗu da ke cikin jirgin saman da ya haɗari a dajin Amazon sama da wata guda da ransu. Yaran 'yan gida ɗaya da mai shekara 13 da shekara 9 da kuma 4 sai kuma mai shekara 1 sun ja hankali sosai a laliban ceto su da gwamman sojoji suka bazama a dajin tare da mazauna kewayen daji.
The children had joined their mother and another passenger for a flight on a Cessna plane,
Wakilin BBC kenan ke cewa yaran su kaɗai ne suka rayu a haɗarin ƙaramin jirgin da suke tare da mahaifiyarsu da wasu mutum biyu da ya auku a yankin Caqueta. Shugaban Colombia Gustavo Petro ya ce labarin gano su ya daɗaɗa ran 'yan ƙasar baki ɗaya. Mr. Petro ya ce yaran na samun kulawar lafiya yanzu haka, kuma za su koma gida da zara an tabbatar suna cikin ƙoshin lafiya. Babban jigo a jam'iyyar Democrats a Majalisar Amurka ya buƙaci magoya bayan Donald Trump su bari a aiwatar da shari'a kan tsohon shugaban cikin kwanciyar hankali. Masu shigar da ƙara sun gabatar da tuhume-tuhume kan laifuka 37 da ake yi wa tsohon shugaban a jiya Juma'a.
Documents that include details about nuclear programs.
Wakilin BBC ya ce sun ce takardun sirrin ƙasar da ya kwashe lokacin barinsa mulki da kuma ya ɓoye a gidansa na Florida na kunshe da bayanai kan makamin nukiliyar Amurka da tsare-tsaren ayyukan soji idan aka kawo mata hari daga ƙetare. Kakakin majalisa ɗan jam'iyyar Republican Kevin McCarthy ya ce tsohon shugaban ya nuna halaye na rashin adalci domin wannan babban laifi ne. Mr. Trump da ke musanta waɗannan tuhume-tuhume zai gurfana a gaban kotun Miami a ranar Talata. Jami'ai a Canada sun ce ana samun ci gaba a ƙoƙarin daƙile yaɗuwar gobarar daji sama da 400 da ke ci a sassa da dama na ƙasar. Gobarar ta haifar da gurɓatar muhalli sakamakon turnikewar hayaƙi a sararin samaniyar yankunan arewacin Amurka a wannan makon. Jami'an kashe gobara a Quebec sun ce sun ji daɗin nasarar da ake samu a cikin sa'o'i 48 da suka wuce. Mutanen da aka kwashe daga yankunan da gobarar ta shafa na fatan komawa mahallansu nan ba da jimawa ba. Yankin Quebec ya sanar da ba da tallafin dala 1,120 ga kowane magidanci da gobarar ta tilasta barin mahallinsa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin ƙasar CBN yayin da ƙasar ke ci gaba da fama da hauhawan farashi, tsadar rayuwa da kuma matsalar ƙarancin dala. Shugaba Tinubu ya sha sukar yadda Godwin Emefiele ke tafiyar da harkoki da tsare-tsaren kuɗi, musamman batun fasalta kuɗin naira a ƙasar. Darajar naira ta yi ƙasa sosai a shekarun da Emefiele ya kwashe yana shugabancin CBN. Dakatar da shi a yanzu na da alaƙa da binciken da aka ƙaddamar kan ayyukan ofishinsa da kuma sabbin sauye-sauye a harkokin kuɗaɗe na ƙasar. Tuni aka baiwa mataimakin riƙon ƙwarya kafin abubuwa su daidaita. Kafar yaɗa labaran Somaliya ta ce an kawo ƙarshen hari da mayaƙan Al-Shabab suka kai kan wani otel da ke gabar teku a Mogadishu. Sun ce jami'an tsaro sun yi nasarar ceto adadi mai yawa na fararen hula daga otel ɗin a wani samame da suka kai. Sai dai akwai mutum bakwai da suka jikkata.
Al-Shabab ta ɗau alhakin harin kan fitaccen hotel ɗin da jami'an gwamnati ke yawaita zama. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, za mu soma rahotannin daga Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin ƙasar CBN Godwin Emefiele daga mukaminsa. Sanarwar daga ofishin sakataren gwamnatin tarayyar ƙasar ta ce an dakatar da gwamnan CBN ne domin a gudanar da bincike, sannan kuma ya sauya fasalin harkokin kuɗi a ƙasar. Ga dai rahoton Raliya Zubairu.
Wataƙila za a iya cewa matakin da gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗauka na dakatar da shugaban babban bankin Najeriya Godwin Emefiele daga mukaminsa bai ba 'yan Najeriya mamaki ba. Sanarwar da ofishin sakataren gwamnatin tarayyar ƙasar ya fitar ta ce an dakatar da Mr. Emefiele ɗin ne domin a gudanar da bincike a kansa tare da aiwatar da sauye-sauye a harkar kuɗin ƙasar. To sai dai kuma tun bayan shirin sauya fasalin kuɗin ƙasar da babban bankin Najeriya ya aiwatar, ƙarƙashin jagorancin Godwin Emefiele ne aka samu wasu da suka riƙa kiraye-kirayen korarsa daga aiki sakamakon matsin da tsarin ya haifar wa 'yan Najeriya. Wanda yake tun farko Mr. Emefiele ɗin ya kare tsarin, yana mai cewa wani yunƙuri ne na yaƙi da rashawa da matsalar tsaro tare da rage amfani da tsabar kuɗi tsakanin al'umma. Sai dai ba duka 'yan jam'iyyar APC ne suka yi maraba da tsarin ba. Duk da cewa tsarin ya samu goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma wasu manyan ƙusoshin jam'iyyar APC, ciki har da Bola Tinubu, sun soki tsarin, inda suka bayyana shi a matsayin tamkar wani yunƙuri na yin zagon ƙasa ga nasarar Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Maris da ya gabata. Duk da cewa an samu wasu 'yan Najeriya da suka goyi bayan wasu matakan da shugaban babban bankin ƙasar ya ɗauka, ciki har da sauya fasalin takardun kuɗin ƙasar, wasu kuwa na ganin shugaban babban bankin ƙasar ya gaza wajen ɗaukar matakan shawo kan hauhawar farashin kayayyaki da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar, wato naira. A yanzu dai an umarci gwamnan CBN ɗin ya miƙa ragamar tafiyar da harkokin ofis ɗin ga mataimakin gwamna mai kula da harkokin gudanarwa, wanda zai kasance muƙaddashin gwamna har sai an kammala bincike da kuma sauye-sauye a harkar kuɗin ƙasar.
Da Raliya Zubairu da wannan rahoton. To har wa yau a Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta ce jami'an tsaro sun fito da motoci har 40 a cikin wani samami da suka kai a gidaje biyu mallakar tsohon gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle. A jiya ne dai wata tawagar jami'an tsaro ta kutsa kai da ƙarfin tuwo a gidaje biyu na tsohon gwamnan da ke Gusau, babban birnin jihar, da kuma garin Maradun mahaifarsa. Sai dai babbar jam'iyyar adawa a jihar Zamfara, wato APC, ta yi tir da kutsen wanda ta ce ya saɓa wa doka. Ga dai rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Wasu da abin ya faru a kan idonsu dai sun ce wani jerin gwanon motocin 'yan sanda ne ya yi karere zuwa gidan tsohon gwamnan da ke Gusau, inda suka kutsa kai da ƙarfi da yaji zuwa ciki. Daga nan suka shiga fitowa da motoci iri daban-daban da ke ajiye ciki, ciki har da na alfarma. Haka ma bayanai sun ce jami'an tsaron sun yi irin hakan a gidansa da ke garinsu na Maradun, mai tazarar kimanin kilomita 80 daga birnin na Gusau. Hudu Yahaya tsohon mai taimaka masa ne wajen hulɗa a shafukan sada zumunta, wanda kuma ke zaune a gidan nasa na Gusau.
Abin da ya faru, a jami'an tsaro na 'yan sanda sun yi ƙawanya ma gidan shi tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle Maradun, tun da gidan ya fi zama Abuja, sai gidan suka ya kasance an rufe gidan. To amma sai da suka sa mota suka balla gidan suka shiga, suka dinga ɗiban motoci, akalla sun ɗiban motoci a gidan shi na Gusau wanda personal car ɗin shi ne na hawa, ba wai motoci ne na gwamnati ba, akalla guda 16 a halin yanzu. A yanzu da nake maka maganar nan suna cikin gidan yanzu haka suna ɗiban motoci, kuma sun hana kowa shiga, sun hana fita. Sannan gidan shi ma na Maradun haka shi ma sun sun ɗiba personal car ɗin shi na hawa, ciki har da motocin ma mu da muke aiki tare da shi, wasu daga cikin mu.
Ya aka yi kasance motocinsa ne na ƙashin kansa?
A idan ka duba ai motocin wasu daga ciki ma tun kafin ma ya zama gwamna tun 2018 wasu motocin na suna ciki, saboda gidan shi nake zaune, na san motocin shi, na san komi na shi.
Tuni dai da jam'iyyar sa ta APC ta yi tir da wannan matakin da jami'an tsaro suka ɗauka, wanda suka ce ya saɓa wa doka. Yusuf Idris Gusau shine sakataren watsa labarai na jam'iyyar a jihar.
Sun saba ma dokokin ƙasa da kuma nuna cewa yanzu su sun shiga jam'iyyar PDP. Domin ba a shiga gidan mutum matsayi irin ma na wanda ya gwamna a jiha a ce babu wani court order, kuma koda da court order ne, abin da dokar ƙasa ta ce sai an bashi. Idan aka bashi kuma a gaban shi za a shiga, sannan kuma a gaban shi idan suka gama akwai form wanda za a cika ko kuma wakilin shi cewa sun shiga, ga abin da suka ɗauka, ga abin da ba su ɗauka ba.
Kamar baka ganin Wani zai ce suna aikin su ne, watakila an ba su wani, an kai musu wata ƙara ce ko sun samu wasu bayanai ne na sirri yasa suka ɗauki wannan mataki.
Ko ƙara aka kai, Malam Haruna, akwai yadda ake ƙara. Idan aka kai ƙara za ka shiga gidan mutum, babu inda aka je ka je ka balle musu gida. Kotu ita ke da damar ta ba da a je gidan mutum a balle musu gida.
To yanzu akwai wani mataki da za ku ɗauka kan wannan batun?
A matakin da za mu ɗauka shine, shi dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara za mu yi ƙarar shi a hukumance. Sannan dukkan dokokin da ya kamata mu bi na neman cewa an daina musguna ma 'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara za mu bi.
Kawo lokacin haɗa wannan rahoton dai, rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara bata ce uffan ba kan wannan lamarin. Kuma ƙoƙarin da na yi na jin ta bakin kakakinta ASP Yazid Umar bai yi nasara ba. Sai dai a cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta Zamfara ta fitar, ta ce 'yan sandan sun gudanar da wannan aikin bisa doka, domin sun yi hakan ne bayan samun umarnin kotu da kuma izinin binciken gidajen. Sanarwar wadda mataimaki na musamman kan watsa labarai ga gwamna Dauda Lawal Dare, wato Suleiman Bala Idris, ya fitar, ta ce kuma binciken ya yi kai domin 'yan sandan sun fito da motoci har 40 da ake zargin na hukuma ne tsohon gwamnan ya wawure. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To sai dai kuma a wata hira da BBC, tsohon gwamnan na Zamfara Bello Matawalle ya ce ba motoci kaɗai aka ɗauka daga gidajen nasa ba.
Da aka je gidana na Gusau, hatta hijabi an buɗe dukkan ɗakunan mata na wanda babu wanda ba buɗe ba. Kuma shi Dauda ya jagoranci kwamishinan 'yan sanda aka je babu inda ba a shiga gidana ba. In faɗa maka har da hijabi, wanga hijab na mata an kwashe. Ka san dai kahin in zama gwamna sana'a ta mota. Duk motoci na da nake da su da su da America tun kahin in zama gwamna suna gidan na, wallahi duk ya kwashe su sun tayar su. Sun kwashe turame na iyali na. Akwai lehen ɗiyana da za a nemi aure, dukkan lehen gabaki ɗaya sun kwashe shi.
Za mu ji cikakkiyar tattaunawar a shirinmu na hantsi. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To Hausawa na cewa yau ake gobe sai labari, domin kuwa an jima kaɗan da maraice ne za a yi fafatawar ƙarshe a gasar zakarun Turai tsakanin Inter Milan da Manchester City. Tuni ƙungiyoyi suka isa birnin Santambul domin fafatawar wadda za a yi a filin wasa na Ataturk Olympics. Ko yaya masana ƙwallon ƙafa ke kallon wannan karawa? Buhari Muhammad Fage ya tattauna da Abdullahi Isa, wani mai sharhi kan lamuran wasanni a jihar Kano.
Idan ka ce in yi hasashe ko yadda nake gani kan wannan wasa, zan iya cewa wasa dai za a gwabza, amma magana ta gaskiya halin da ake ciki yanzu ina ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta iya samun galaba a wannan wasa, wato sakamakon wasu dalilai da zan zayyano su a bana. Na farko dai Buhari, idan ka duba wato ƙoƙarin ƙungiyoyin guda biyu gaba ɗaya, wato Manchester City da ita ƙungiyar Inter Milan. Manchester City na farko dai ita ce ta zo ta ɗaya a gasar Premier Ingila. Baya ga nan ta lashe wasu kofofin kamar wato FA a Ingila da ta doke abokiyar hamayya ta Manchester United. Ita ma wato ƙungiyar Inter Milan ba, Inter Milan bana idan ka duba ƙoƙarinta ko kuma hanyoyin da ta bi ta kai wannan mataki, ba za ka kwatanta shi da mataki ko kuma hanyar da ita Manchester City ta bi ta kai wannan mataki ba. Sannan bugu da ƙari a gasar ita Italian wato Serie A, za ka ga ba Manchester ita Inter Milan ta gama ne a mataki na uku da kwata-kwata da maki 72, inda kusan ratan maki 18 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli wanda ta lashe gasar ita Serie A din.
To amma Abdullahi, abinda masana suke cewa Champions League wanda ya saba ci ya saba ci, ita kuma Inter Milan ta taba ci, Manchester City bata taba ci ba, me za ka iya cewa game da haka?
A gaskiya kamar yadda muka gani a shekarun baya, hakan ma hujja ne ko kuma yakan iya faruwa, amma duk wanda zai ma hasashe na cewa Inter Milan za ta iya doke wato Manchester City a wasan ƙarshe, sai dai kawai ya faɗa don watakila son ransa ko kuma wani tunani na daban. Amma halin da ake ciki na cewa wanda bai taɓa cin gasar Champions League ba ba zai ci ba, ai akwai ƙungiyoyi a baya waɗanda ba su cin ba kuma suka kai matakin suka ci, kuma da ba a cin ba ai wasu ba za su kai matakin da za ci har sun taɓa cin ba. Inter Milan gaskiya ne ta lashe gasar Champions League har sau uku a baya. To amma fa abin da zaka duba Buhari shine a halin da ake ciki yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tana da zakakuran 'yan wasa waɗanda duk yadda kake tunanin cewa wata ƙungiya ta kai ko kuma ta kai matsayin da za ta iya lashe wannan kofi, Manchester City ana ganin ta kai wannan.
Kan waya kai?